Ka rabauta tunda Allah.
To, yawan masu kallon mu, barkan mu da dawowa daga wannan hutu da muka je, kuma da fatan za a ci gaba da kasancewa. To, muna ƙara tunatar da yan masu kallon mu cewa za a iya bin wa'annan shirye-shiryen mu kamar a YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, WhatsApp da Telegram, wanda ya kasance dai kafafen sada zumunci ne, da kuma Facebook, na manta da Facebook, wanda insha Allah kamar yadda muke faɗi a wato Alwilaya TV Hausa za a gamu kuma za a iya bin shirye-shiryen mu. Sannan muna ƙara tunatar da yan uwa batun wato wannan taimako wanda ya kasance shi wannan gidan TV naku mai albarka, saboda irin matsalolin da ake fuskanta, wanda ya kasance cewa albarkacin gudunmuwa da za ku ba da, insha Allahu zai kasance gidan TV ya ci gaba da gudanar da shirye-shirye shi kamar yadda ya kamata. Insha Allahu muna nan muna jiran taimakon ku, kuma muna godiya da irin wannan taimako da kuke bayarwa. To, insha Allah ba tare da wani ɓata lokaci ba za mu juya zuwa ga malam dangane da bayanin da yake mana, wanda lallai malam ya ɗauko mana wannan bayanin wanda ya kasance hakika wannan babban abin kunya ne ga ɗan ƙasa ma kawai. Ka cire a ce yana da wani makami ko yana da wani iko a ƙasa, a'a, ga ɗan ƙasa singul wanda ya kasance bai da wani makami ko bai da wani abu a hannunsa, a ce an haɗa baki da shi wurin kashe 'yan wato 'yan ƙasarsa. To, wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne kuma ba ƙaramin abin kunya ba ne. To kuma wannan ba ma ɗan ƙasa ne talakawa haka ba, a'a, wanda madafan iko suke hannunsu ne. To alhamdulillah mun dai ji malam yadda yake warware mana wato zare da abawa. Allah shiga wata malam, kuna iya ci gaba insha Allah.
Malam Abbas, bayan wannan al'amari da ya bayyana a cikin satin can da ya gabata cewa akwai wasu mutane da muka riƙa jin muryoyinsu kamar malaman addini na wani yanki a Najeriya sun riƙa fitowa, wasu na nuna alhininsu kan abin da ya faru, wasu kuma sai suke ƙara ba da shawara ga ita gwamnatin Najeriya da a zo a yi sulhu da abin nan. To duka dai wasu kuma suna kiran cewa suna kira ga su almajiran malam da su bi ta hanyar dokoki abin na ƙasa domin warware matsala ɗin.
Matsala, haka ne.
Duka waɗannan mutane za mu ga cewa na farko dai idan ana magana a ce a je a yi sulhu, wannan abu yana da ɗaura kai.
Haka.
Mu mutum ne yake zaune a gidan shi, aka zo aka daren mashi, aka kashe mishi 'ya'ya, aka harbe shi, aka yi niyya a kashe shi, aka kashe almajiran shi, aka rugurguza mashi gida, aka rugurguza inda yake gabatar da al'amuran shi na ibada da makabarta da wane ne, hatta mahaifiyar shi da ke kwance ba ta duniyan nan sai da aka je aka rusa inda take kwance.
aka yi duk abin da Haka.
Mahaifiyar shi da ba ta da rai inda take killace can wani wuri sai da aka je aka rusa.
Sai da aka je aka rusa,
To menene me muka yi? Ai sulhu wato faɗa ne ake tsakanin wani da wani ko?
Yawa, haka.
Wannan ko ba faɗa ba ne, wannan mu raunana ne, wasu suka zo suka zalunce mu.
suka Zalunce mu.
Kuma har yanzu abin da muke magana shine magana ɗaya, a sakan mana malamin mu.
Kwarai, ita ce magana.
Yawa, kaga wannan ba wani magana wai a ce a je a yi sulhu ko ka a yi sulhu ko wani abu. Wani abu yana da ɗaure kai.
Lallai kuwa.
A yi sulhu a kan mi?
Lallai shine abin tambaya.
Mu dai addinin mu da muke na musulunci ba za mu bari ba.
Kwarai.
Shi'anci yanzu muka fara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tabbatar da mu a matsayin 'yan shi'a, ya kashe mu a shi'a, ya tada mu a matsayin 'yan shi'a.
Kwarai da gaske, shine addu'a kullum.
Shi ne addu'a da muke yi dare da rana cikin addu'a. Saboda haka kaga ba wani abu ne wanda za mu bari, ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawa, sannan mu ba Wahabiya ba ne waɗanda suka ɗauki bindigogi da bama-bamai suna kashe mutane da sunan Boko Haram. Waɗancan zuwa ake cewa aje a yi sulhu da su ko?
Kwarai da gaske.
A yi sulhu da su, su aje makamai.
Su aje makamai, haka ne.
Amma mu babu ko ɗaya daga cikin wannan addinin mu dai na farko ba za mu bari ba.
Haka ne.
Saboda kundin tsarin mulki na dokokin ƙasar Najeriya ya ba mu dama mu yi.
wannan ƙasa ta
Akwai wata magana da na ji a wani gidan TV abin nan a nan Najeriya, ina ji AIT ma ne. Injiniya Buba Galadima yana magana. Wani ɗan siyasa jigo a jam'iyyar APC yana ɗaya magana, ɗaya daga cikin abin nan kasawa da wane ne da wane ne na gwamnatin APC, ƙin bin umarnin kotu, saba ma dokokin mulkin Najeriya.
Haka ne. Lallai. Haku babban abin da ya kamata ma a tuhumi ita wannan gwamnati kenan.
Daga ciki abin da Daga ciki abin da wannan mutumin ya kawo insafan.
Shi ne ya kawo ya ce daga ciki akwai maganar ƙin sakin Malam Zakzaki da kotu ta ce a sake shi. Saboda mi shugaban ƙasa zai ƙi sakin shi?
Kuma kotu ta ba da umarni.
A bisa wani dalili zai riƙe shi? Kotu ta ce a sake shi, a biya diya ta wani abu daga cikin wani abu da aka yi mashi na rusa mashi gida da wasu abubuwa.
Diya.
Ba na jinin da aka zida mishi na almajiran shi.
A ina.
Saboda wannan jinin dole mu bi su, kamar yadda muka ce dole mu bi su a kotu. Kuma kamar yadda mutane suke gani, wancan satin ma na faɗi, na ce ko sun sauka bisa mulki ko suna bisa mulki, mun kai ƙarar su kotun hukunta laifukan yaƙi na kuma sai mun haɗu da su a can.
Yaƙi na duniya, ƙwarai da Kuma lalle za su amsa wannan jawabi.
Dole. Saboda hukuncin yaƙi ke gare su, hukuncin kisan kai, hukuncin ƙare dangi suka je suka yi mu. To kaga kenan wannan ba magana ba ce wai ta a zo a zanna da mutane a sulhu.
Haka ne.
Mu abin da muke faɗi cewa ku sakan mana malaminmu. Buhari, ka saki malaminmu, ka saki malaminmu da ka ba wa yaronka ya riƙe mana shi. Ka sake mana malaminmu. Gwamnatin APC, ki sakan mana malaminmu.
Shine.
Gwamnatin maƙaryata mayaudara, su sakan mana malaminmu. Mu abin da muke magana kenan.
Abin da ake faɗa kenan.
Kaga wani sulhu? To wani sulhu a jiya zan na sulhu a ce an shata malam kar ka ƙara kaza, kar ka ƙara kaza? Wannan ai ya saba ma hankali.
Kwarai da gaske.
Duk abubuwan nan da aka lissafa, wani abu ne yake barazana ga gwamnatin Najeriya? Babu.
Haka ne, ƙwarai.
Ko ba ba?
Haka ne.
Babu wani abu wanda yake barazana ga gwamnatin Najeriya, kuma babu wani abu wanda yake gairi kanuni. Kamar yadda muka ta kalubalantar dukkan wani mutum da ke goyon bayan gwamnatin APC da ra'ayin APC, kowane irin mutum ne a Najeriya, da ya fito ya gaya mana karya doka da muka yi.
Inda aka karya doka, ƙwarai da gaske.
Sannan muka ce a ɗauka mun tara hanyar nan, a ɗauka mun tare, a gaya mana wanda ya ce hukuncin tara hanya shine wannan, shine wannan kisan ko?
Eh, ƙwarai.
Sannan shi misali, ni na zo na tara hanya, an a kama ni a kai ni wurin 'yan sanda, 'yan sanda su kai ni kotu, shine doka kasa ko?
Kwarai da gaske.
Mi malam da ke gidan shi zaune yayi? Mi iyalan malam suka yi? Mi almajiran malam da ke wannan yankin suka yi?
Haka ne. To ai ga masu can Darul Rahama da sauran wurare da ake kiwo.
Hatta dabbobi da ke cikin Darul Rahama da gidan malam ba a ba su ba. Me suka yi musu su kuma?
Ganin ƙiƙishe zuciya ta kai inda ta kai.
Ka ce mani wai a zo a yi sulhu, wani irin sulhu? Magana sulhu shine su sakan mana malamin mu ya je ya nemi magani, ba ya da lafiya, ya je nemi magani. Dole a sakan mana malamin mu.
Kwarai da gaske.
Shi ne magana, dole a sakan mana malamin mu.
Lallai magana kenan.
Kuma jerin gwano, za mu ci gaba da jerin gwano har sai sakan mana malamin.
Illa masha Allah.
Za mu ci gaba da jerin gwano ba ji ba gani na 'yanci da kwanciyar hankali kamar wanda muka saba. Za mu ci gaba da yi, ba su isa su hana mu ba. Kuma baka da wanda ya isa ya zo ya ce jerin gwano ba daidai ba ne. Sannan kwalle-kwallen da suke ta yi da cewa wai za su maido shi a Kaduna ko wani abu, ai ba wai abin nan ko ina za su ɗauke malam. Abuja sai mun ci gaba da jerin gwano cikin Abuja.
Kwarai da gaske.
Ba su isa su hana mu.
Haka ne.
Sai mun ci gaba da jerin gwano a cikin Abuja, dole su saka mana malam.
Haka.
Kaga wannan kenan.
Haka ne.
Sannan Malam Abbas, idan muka tafi za mu ga wancan gefen da suke cewa mu bi abin a bisa dokoki.
Dokoki.
Wace doka kuma ta rage yanzu a Najeriya?
Haka ne.
Allah gafarta malam, ka bi akwai ya sunan shi, akwai shafi na na'ura, abin nan, ya sunan shi, akwai shafi na yanar gizo da ake cewa intanet ko?
Haka.
Mai suna Free Zakzaki, ka ga abin nan mukaloli, ka ga wane ne, ka ga rubuce-rubuce, ka diba a Facebook wanda abin nan bangarora daban-daban da suke rubuce-rubuce.
Daban-daban.
Ka ɗauki jarida, akwai jarida Almizan, tana nan tana ta rubutu, ka ga yadda mutane ana ta rubuce-rubuce a sakan mana malamin.
Kwarai da gaske.
Wannan gidan TV ma inda kana biye da shi, kuna biye da shi, ku gani.
A ko da yaushe aikin kenan.
Duk abin da ake yi na doka ne da oda.
Haka ne. To ai malam
Ba mu taɓa abin da yake ya tsaba ma kundin tsarin mulkin ƙasa ba.
Haka ne.
Shi yasa dukkan mai mulki da zai fito, ko ɗan gambara ko ɗan banga gwamnati da zai fito, ƙarya yake ya buɗe baki ya ce mana mu ba ma bin dokoki. Sai dai kamar yadda na yi magana, sai dai a bisa ƙarya, a bisa sharri Da kuma rufewar ido da mutuwar zuciya ya jefe mu da wannan sharri.
Haka ne, da ƙin gaskiya kenan, ƙwarai da gaske.
Wannan mutum za a iya mana wannan. An kuma saba yi mana.
Haka ne.
Kuma shi ake mana. Wannan sai ranar alkiyama Allah subhanahu wataala shine zai fidda mana haƙƙin. Kaga ta wannan gefen kenan.
Haka.
Don haka mu kotu muka je, ko ba ka ba, Abbas?
Haka ne.
Da aka kashe mana 'ya'yan malami, aka kashe mana 'yan uwa da abokai a muzaharar Kudus, muka tafi kotu. Da aka kashe mana malami, abin nan, 'ya'yan malami, aka harbi mana malami, aka harbi iyalin shi, ko?
Haka.
Aka harbi almajiran shi, aka harbi abokanmu da 'ya'yanmu da 'yan uwanmu. Ba mu ɗau wani mataki ba, sai muka tafi kotu.
Haka.
Sannan kuma sai matakin ɗaukar hawa bisa kwalta mu nuna ba mu yadda ba da ci gaba da tsare mana malami da 'yan uwanmu da ke hannunsu.
Haka.
Babu wani mataki wanda yake ya saba dokar ƙasa.
Ƙwarai da gaske.
Shi ne dai abin da muke ta yi har tun daga wancan lokacin har zuwa yanzu. Ina abin da yake ya saba ma dokokin ƙasa? A'a, gafarta malam. Ka ce ma Buhari, ka ce ma gwamnatin APC ta bi umarnin kotu.
Ta bi doka.
Ta bi doka, ta sakan mana malamin mu.
Haka ne.
Ko ba ka ba, Malam Abbas?
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Ke bi doka, ya ke gwamnatin makareta mayaudara ta APC, ke sakan mana malamin mu, saboda shine abin da dokokin tsarin mulki suka tabbatar mana.
Haka.
Wannan gefen kenan. Don haka kada wani ya zarge mu da cewa wai ba mu bin umarnin kotu. Duk wanda ya yi wannan ya mana sharri, kuma a ranar alkiyama za mu tsaya da shi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta'ala, tabbas.
Saboda wani abu ne wanda ga yanan ƙarara zahiri.
Haka ne.
Bilhassali ma waɗanda suke wakiltar mu ba 'yan Shi'a ba ne, ba abin da wanda suke wakiltar mu a kotu ko?
Haka ne, ƙwarai.
Ba musulmi ma ba ne, ba wasunsu.
Haka ne.
Suka zo suka yi tsayin daka, suna ganin dole sai an saki malam, sai an saki almajiran malam.
Kwarai da gaske, sai an bi mana hakkin
Sai an bi mana haƙƙin mu. To menene wani abu? Kaga babu abin da ya saba mu dokoki. Kuma waɗannan mutanen waɗanda wasunsu a matsayi na shari'a sun kai matsayin maraja'ai a shari'a, Suka fito suka ce abin da kuke daidai ne, bisa dokokin tsarin mulki yake.
A shari'a.
Kuma sai wani bawan Allah ya fito daga gefe ya ce wa ba mu bin dokar tsarin. Wace irin doka kuma?
Kwarai da gaske. Wanda su wa'annan malaman da an taka doka ai da ba za ma su tsaya a su ya kasance sun
Ba za su iya magana ba ma.
Ba za su
iya magana ba. Ba za su iya magana ba. Sannan rashin adalci da suke ake ta yi mana shine a riƙa cewa wai Boko Haram daga haka ta fara. Wani alaƙa mu da wahabiyanci? Mu ba mu da wani alaƙa da wahabiyanci.
A ƙwarai da gaske.
Boko Haram wahabiyawa ne, mu kuma sunan mu 'yan Shi'a mabiya Ali. Babu inda muke da sabiƙa ta ta'addanci.
Kwarai da gaske. Tun sama da shekara 1000, ƙwarai da gaske.
Ba mu inda muke da wannan.
Bayan da zaka ga dan Shi'a ya kashe.
To ba mu da wannan, ba mu da wannan. Yaushe za ku riƙa jingina mu da wannan ƙungiya ta 'yan ta'adda? Haka Boko Haram ta fara. Ai abin da aka yi mana, ai ba a yi ma 'yan Boko Haram da su ba ko?
Kwarai da gaske.
Kuma da muna ɗaukar makami da ai da mu ɗauka. Wancan runduna ce ta mahaukata.
Kwarai da gaske.
Mahaukata ne kawai ke tafiyar da ita. Wannan ko ba runduna ba ce ta mahaukata, tafiya ce ta hankali da ilimi.
Da ilimi, ƙwarai.
Ita ke tafiyar da ita.
Haka.
Shine kuma ya sa muka nuna mu duniya cewa akwai hankalin, akwai ilimi. Ko da ko wasu sun fito suna kalubalanta mu ta wani gefe, amma ba za su yi kalubalanta mu ta cewa harka ba ta tafiya bisa ilimi ba ko ba ta tafiya bisa hankali.
Haka ne. Bisa ilimi da Bisa hankali ba, haka ne.
Saboda al'amarin Allah subhanahu wata'ala da ke cikin harka, mutumin da suka haura mutum miliyan 10 ƙarƙashin mutum, a ce an samu an iya control ɗin waɗannan mutanen, wallahi ya kamata gwamnatin Najeriya ta jinjina mana, ta ba mu kyauta da sauran malamai na addini da na boko.
To ai da sun san abin da ya kamata kenan.
Ya kamata jami'o'i ne, Malam Abbas, su ba wa harka islamiyya imtiyazat daban-daban, su kira su suna ba su kyaututtuka.
Kwarai da gaske.
Mutanen da suka iya kiyaye amincin ƙasa irin wannan, wanda ba abin da za a yi mana wanda ya wuce aka yi mana.
Wanda abin da aka yi mana ba.
Ƙarshen wulakanci da cin mutunci da tsaga mana zuciya a caccaka mata ice ko allura shi ne taɓa mana malam.
Kwarai da gaske.
Zubar da jinin malam da aka yi mana ba ƙaramin cin mutunci aka yi mana ba.
Haka ne.
Amma muka iya riƙewa saboda ga abin da mai harkar ne ya tabbatar da mu. Ka san wasu sun kasa fahimta wai da malam ya ce shekara 40 har yanzu abu ɗaya ke, sun ɗauka wai afkari ne na da ya kamata a ce yana canza. Ka san mutane.
Wanda su wasu sun kasa fahimta inda aka dosa.
Haka ne. Haka.
Wato tabbatuwan mutum yana abu ɗaya bai canza ba, shi ke nuna cewa ya san abin da yake kuma yana da hadafi.
Ya tsaya. Kuma akan gaskiya yake, ƙwarai da gaske.
Rigata malam. Akwai abin nan, yana da kyau mutane yaƙin ƙwaƙwalwa da siyasar duniya idan ba sani ba, don girman Allah su riƙa shiru kawai.
Haka ne.
Amma kar ka zo ka ce wai dan mutum yana ya ce shekara 40 yana abu ɗaya. Wannan fa su sani ba ƙaramin imtiyazi ba ne malam ya samu fa.
Kwarai da gaske.
Abu ɗaya yake bai taɓa canza ba.
Bai taɓa canza.
Wato abin da yake nuna a cikin shekara 40 ɗin nan maki ya gagari maki ya zo ya canza mashi tafiya.
Ya zo ya canza. Haka ne, ma'ana ya zo ya rusa tafiya, abin ya gagara.
Ya zo rusa tafiya. Ya kamata mutane su riƙa fahimta, kada mutum ya ruɗe ya rasa abin da ke damun shi. Wannan kenan, Malam Abbas.
Haka.
Idan muka matsa gaba, satin da ya gabata ko sati 2 da suka gabata, wanda lokacin da yan uwan sufaye suka yi taro Abuja da Kaduna, mun ce musu shugaban kasa ya gudu ne saboda wahabiyanci, ba su son su gan shi, su ga wujudin shi a wannan wurare din. Amma abin ban mamaki da yake na ce yana neman siyasa, yana neman ƙuri'a, sai gashi daga dawowar shi ya sa an kira, ya gayyato su. Yawan sufaye, ya gayyato sufaye da niyyar ya yaudare su, ya ha'ince su kan su zaɓe shi. To wannan ma kira ne ga yawan su kula, su kula.
Haka ne.
Wannan gwamnatin ta APC gwamnati ce ta mayaudara. Ba su son ku kamar yadda ba su son 'yan Shi'a. Kar ku yi tunanin fa nauba ta gaba, tunda ba ta tunanin za ta koma, in fa kun sake zaɓar ta ta dawo. Kar ku yi tunanin nauba ta gaba ba kanku za a dira ba.
Kwarai da gaske.
Mun gani gwamnati da gwamnatin Izala ta yi mu gidan Kadiriya.
Haka.
Ko a Kano.
Kwarai da gaske. Tabbas haka ya faru a Kano.
Mun ga yadda gwamnatin Izala ta yi mu gidan Kadiriya a Kano. To kar fa ku sha mamakin yanzu fa in suka sake dawowa, to fa su koma ɓangaren ku, su jiran muku.
Su daren musu, ƙwarai da gaske.
Gayyata ku zuwa wuraren su yaudara ce.
Kwarai da gaske.
Wannan gwamnatin ta kware da yaudara. Ba su son Shehu Ibrahim Yasi, ƙarya suke, wallahi ba son shi.
A sosai mana. To ya za su so wali?
To yawa, to kar mutanen nan su yaudare ku, su ha'ince ku da sunan an yada hotunan su, ga sunan sun zo wurin shugaban kasa ko shugaban kasa ya gayyace su, ko ma dai menene, ga su a fada shugaban kasa. Kar su yaudare ku, su ruɗe ku da wannan. Kar ku zaɓe su, su dawo na gaba, wallahi wahabiya za su adira kanku.
Kwarai da gaske.
Za su adira ku. Ku tsaya Wannan ilimin da Allah subhanahu wata'ala ya ba ku, tsaya ku nazari, ku sa ku auna shi.
Hadafinsa kawai.
Iyayenmu shehunai, ku samun mu kanku mafita.
Kwarai da gaske.
Amma wannan gwamnatin ta mayaudara, ta ma'inta, kar ta ruɗe ku da gayyata haɗa ku abin nan wani daga cikin wasu manya daga cikin abin nan shehunai a zo a abin a yaudare ku da hotunan su. Wallahi kar ku yadda. Wallahi wahabiyawa gwamnati ta gaba ba za su saurara muku ba. Yaushe ne za a ce waɗannan mutanen su ne za su zo su yaudare ku, alhali ku kuka haife su, ku in ma ilimi ne kun fi su, ku kuka tarbiyyantar da kowa, duk wani mai tarbiyya, mai ɗabi'a, ku kuka tarbiyyantar da shi.
Kwarai da
A wannan nahiya tamu.
Sosai sosai.
Yayin mu ne su baye, ku kuka tarbiyyantar da su.
Sosai.
Yaushe ne za a zo wani balidin bawahabi zai zo yaudare ku, yaudare ku? Wannan dai shi ma dai kukan kurciya ne, iyayen mu shi ne dai.
Kuma wani abin nan ma Gayya a rasa tun farko, ba za a gayya ba sai ƙarshen.
Da abin nan. Eh, ba ai ba za su yi ba. Ai yanzu mulki abin nan siyasa ake nema, ana nema a koma.
Zaɓe na karatuwa.
Waɗannan mutanen idan baka fahimce su ba, to al'amari ne fa wanda yake da ɗaura kai, al'amari ne wanda yake ɗaura kai. Bawabiyan mutum ya zo ya ce shirka kake, ya ce kana bautar kyalle, ko ba ka, Malam Abbas?
Haka ne.
Ya zo duk girman shehi, bawabiya zai iya banka mai zagi.
Kwarai da gaske.
To maganan ma banka zagi ai duk mai sauƙi ce, Malam Abbas. Mutumin da za a kira da mushriki, a kira shi da kafiri, a kira shi dan bid'a, ko ba ka ba?
Tabbas.
Yaushe ne za ka biya ma wani al'amari? Za su yaudare ku, za su yaudare ku da wannan gayyata ta ziyarori. Suna nan gwamnoni, munafukan gwamnoni na su ma za su fafara. Yau ba su gidan wancan shehi, yau jibi ba su wancan zawiya, gata ba su wurin wancan abin nan din. Kila maulidodin ku ne kawai za su je ba.
Saboda su ma kada Wahabiyawa za su riƙa zuwa gidanku da daddare wani lokaci.
Amma da rana ko wurin maulidi ba za su zo ba.
Amma da rana ko wurin maulidi ba za a gansu ba, dan kada Wahabiya, saboda suna tunanin ƙuri'u suna wurin Wahabiyawa.
Haka.
Alhali ku ke da yawa. In yau za ku tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa, in duk duniya ne an juya muku baya, ku kaɗai kuna iya kawo ɗan takarar shugaban ƙasa.
Sosai kuwa.
Ko ba haka ba? Saboda kun fi kowa yawa. To bai kamata Buwa biyu ya zo ya ruɗa ku ba, ko kuma irin wannan shugaban ƙasa wanda zai je an so kwangila a kashe ku. A kashe mutane, kwangila ce je an so. Mutanen da ke magana cewa shugaban ƙasa bai da masaniya, ya aka yi ya zama mai gadin kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda dole sojoji a wurin shi za su anshi umarni na kisa?
Haka ne. Haka.
Shugaban bariki zai tuntuɓi wancan har ya kai ga su wancan tuntuɓi wancan inda ya dace, wancan tuntuɓi wancan inda ya dace, har zuwa a dangana zuwa ga shugaban ƙasa, wanda dole shine zai ba da izinin fita.
Ƙwarai da gaske.
Ya aka yi zai ce bai san da wannan abun ba? Sannan tun daga wancan lokacin, mutane su sani, wannan bawan Allah ya fito bayan tsawon lokaci da aka yi magana, ya fito ya hira ya ce an yi gwamnati cikin gwamnati, kuma abu yana ɓangaren kwamitin bincike. Har yanzu mutumin nan bai ƙara fito yana magana ba.
Bai ƙara Bai ƙara fito ya bayyana cewa yaya abun ya ci gaba ba ko abun yaya ya ƙarasa ba.
To ina yake mai gaskiya? Wace irin gaskiya kuka bashi? Wahabiyawa da suke neman su ruɗe mutane.
To ai Allah shiga bata malam, ina ganin yanzu zai kasance abun ya rage gare shi ne. Wai ma dai ya fito ya tabbatar da ko ya gasgata abin da shi Yarima ya faɗa ko kuma ya ƙaryata. Tunda ka shi dai Yarima ga abin da ya faɗi kuma duniya ya faɗa.
Ai bari ka ji dangane da wannan abin da ɗin. Ba su isa su fito su karyata ba. Sannan abin da ya kamata, ni na ɗauka daga ranar da aka ji waɗannan abubuwa ɗin, tun daga radda shi Muhammad bin Salman ya je Amerika ya yi wannan abin da ɗin tattaunawa ɗin, ni na ɗauka zan riƙa jin hujumi ko ta ina a rubutu da gida kafafen yada labarai, masu magana, masu motsi da marasa motsi, masana za ko ina cikin Najeriya zai ɗauka kan cewa ashe mutumin nan ba da Najeriya ba, ɗan Najeriya ba ne, mutum ne wanda yake ƙoƙarin rusa Najeriya.
Za a yi bahasi akan abin. Ƙwarai da gaske.
Kila yana ɗaya daga cikin ma sakamakon rashin iya mulkin shi wannan abubuwan na rashin ci gaba. Kila daga wata ƙasar ya an so su ma a takura mutane.
Taɓarɓarewa tattalin arziki.
Taɓarɓarewar tattalin arziki, taɓarɓarewar tsaro. Mutane suna magana wa an samu tsaro, aka samu tsaro ina? Kullum kashe mutum ake a Najeriya.
Kullum kashe mutane ake.
Kullum haɗarin mota ake yi. Sannan kullum kuma sata kuɗin gwamnati ake yi.
Haka.
Tun da gwamnatin nan ta zo ake bankaɗa sata, har zama inda ake gobe ba a batta ba.
Ƙwarai da gaske. Kuma da suna ana faɗa da
Kasafin kuɗi da kuke, ina kuke kai mana shi? Kuna sacewa. Ina suke kai shi? Sace shi ake. Yan ƙasa ba su gani ba. Miyagun kuɗi na ta hankali da ake fiddawa a kasafin kuɗi, ina ake kai su? Ana sace su ne.
Haka ne.
To yanzu suna son su sake dawowa su tsaya takara. To yanzu bari su dinga billo da wasu abubuwa, yanzu bari su jawo 'yan ɗariƙun sufaye, su jawo su a jiki. To kar ku yarda da su. Mayaudara ne, mazambata ne, maha'inta ne.
Haka ne.
Ta wannan gefen kenan. Idan kuma muka koma dangane da abin da ya shafi jerin gwano na lumana da muke ci gaba da yi a Abuja da sauran garuruwa, 'yan uwa, Allah ya saka musu da alkhairi. Kiran mu shine cewa 'yan uwa, kamar da muka yi a satin da ya gabata ko sati 2, cewa addu'a, addu'a, addu'a.
Ƙwarai da gaske.
'Yan uwa addu'a, 'yan uwa addu'a, 'yan uwa addu'a da dukkan gaɓoɓi na jiki. A tashi tsaye wurin addu'a, a tashi tsaye wurin kusanci da Allah Subhanahu wa ta'ala, a tashi tsaye wurin kyautata alaƙa da Allah Subhanahu wa ta'ala, a tashi tsaye wurin kyautata alaƙa da juna.
Da Allah Subhanahu wa ta'ala. Haka ne.
Waɗannan abubuwa suna da gayan muhimmanci kuma suna da haɗarin gaske. Duk lokacin da mutum ya rasa alaƙa Wacce take alaƙa ce tsakanin shi da Allah subhanahu wata'ala ya samu matsala. Kuma wannan alaƙa ɗin da Allah subhanahu wata'ala ita zai nuna cewa kana da alaƙa da 'yan uwanka da kake tare.
Haka ne.
Akwai jinkiri na abubuwa da dama, musamman idan muka yi la'akari da abin da ake cewa fitowar Imam Mahdi alaihi salam, ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Mutane su yi la'akari da yawa, al'umma suna cikin wani yanayi na rashin shiryawa na karɓar wannan bawan Allah.
Haka.
Kuma dukkan rauninmu ne da muka yi da nisantar Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta'ala da aka yi. Haka ne.
Nasihar mu ga 'yan uwa shine cewa su kusanci junansu. Baraka da makiya suke ta ƙara sako mana, mu kau da kai, mu ƙara ba wa makiya kunya. Maƙiyi, kamar yadda nake faɗi, ba a riƙe shi da wasa. Kowane irin maƙiyi ne.
Haka ne.
Dukkan mutumin da yake maƙiyi ba a riƙe shi da sassauci.
Haka.
Mu sani cewa babu abin da gwamnati, jami'an tsaro ba su yi na ganin sun kawo baraka a wannan tafiya ɗin. Kuma yana ɗaya daga cikin kwangila da mutanen nan suka anso ana yi.
Tabbas.
Kuɗi na Saudiya, tunani da tsari na Amerika da Isra'ila.
Da Isra'ila, ƙwarai da gaske.
Amma da kuɗi wancan dukiya da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi addu'a ma wannan yankin, Allah ya azurta shi, Allah ya azurta shi da shi, ake fitowa ana yaƙar kuma wannan zuri'ar ta Ibrahim.
Kwarai da gaske, lallai kuwa.
To mutane, mu dawo hayyacinmu, yan uwa, mu dawo cikin hayyacinmu. Baraka, kusanta ka da Allah subhanahu wata'ala da dukkan nau'i na kusanta, ka fahimci wane ne Allah subhanahu wata'ala.
Ta'ala.
Saboda ibada ma idan ba a santa ba, mutum zai ta yi amma bai san inda ya dosa ba.
Haka.
Sai ta ƙara nisanta shi da hanya ɗin. A kusanci Allah, a kusanci yadda za a samu tarbiyya ta ruhi. Kuma duk da ta inganta sosai, ba za mu iya bugun junanmu haka ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Mu riƙi junanmu, mu riƙi 'yan uwanmu da so da dukkan ƙauna. Idan ka ga ɗan uwanka ya rauni, kar ka taimaka mashi wurin wannan raunin.
Ka taimaka masa ne
Ka taimaka mashi wurin ƙarfafa shi.
Kwarai da gaske.
Idan ka ga bai saurare ka ba, ka kama bakinka, ko da ko shi zai maka wani abu daban. Nuna akasin abun ko wani abu zai ƙara rura ma wuta ko zai ƙara rura ma wutai, wato kamar wuta ce za a ƙara sanya maka lanzir ko fetur.
Za ka na'am, haka. Za a ƙara rura wutar kenan.
Shi yasa jami lokacin da muka ga gwamnati ta sa wasu su dinga yi mana abun nan, sai kasance Wahabiyawa dukkan hujumi da za su yi da dukkan waɗanda ke tare da ra'ayi irin na Wahabiyawa, hujumi da za su yi hujumi ne na ta'addanci, amma ba su isa su tunkare mu da hujumi na karatu ba.
Haka ne.
Wanda musulunci Na hujja da hankali, ba su isa su tunkare mu da wannan ba.
Na hujja da hankali ba. Haka ne.
Saboda mun kada su a wannan tafiya, mun kada gwamnati, mun kada Wahabiyawa, mun fi ƙarfin su a ta wannan gefen, sai dai su zo su ce za su yi amfani da makami.
Haka ne.
Haka yan uwa, kiran mu dai da muka saba yi muke kullewa da shi shine, yan uwa masu hali da masu hannu da shuni, a taimaka, a ci gaba da taimakawa wurin wannan al'amari da ya shafi wannan ganin ƙoƙarin an saki jagora ta kowane fanni, saboda mutane na ta yi daban-daban a wurare daban-daban.
Sauran 'yan uwa. Daban-daban,
Dukkan su Allah subhanahu wata'ala ya saka musu da alkhairi.
To ilahi.
Sannan kuma yan uwa, a ci gaba da wannan al'amari na alkhairi na a sako mana jagoran mu, ko da ko sun ɗauke shi sun maida shi Kaduna, Abuja ba za mu barta ba. Abuja gida ce, ba za mu taɓa barinta ba har abada.
Insha Allah. To insha Allah, mun gode malam. Yawa masu kallon mu, muna fatan dai ana ci gaba da kasancewa tare da mu. To insha Allah, da yake lokacin zuwa hutu yayi, za mu tafi hutu, kuma in mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Wanda duk kuma ya riƙe ta, shi ma sai ya wahalta. Magana ɗaya za mu furta, mu a sako mana malaminmu.
Wata rana kai bayani, Malam Kasim, gare ni, haɗuwar kai wajibi ne, wanda duka aikinsa shine neman aibin suwa ne, ku gaya masa.